Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau muna tafa da sabon update da yake ƙoƙarin shigowa cikin WhatsApp wanda suke kira Quick Reaction. Wannan Quick Reaction ɗin ana amfani da shi ne a wajen status update, ta yadda idan mutum ya yi status, lokacin da waɗanda suka kalli status ɗin suka kalla, za su iya reacting zuwa wannan status ɗin domin nuna matsayinsa akan abin da ya ɗora. Mun sani cewa a baya idan mutum ya ɗora status, babu abin da yake kawowa sai gurin da mutum zai yi reply. Daga baya sai suka yi advancing abin ta yadda za ka ga wani emoji guda shida a saman inda mutum zai yi reply kenan. Akwai emojin da yake nuna caring, akwai wanda yake nuna love, akwai wanda yake nuna dariya, akwai kuma wanda yake nuna ɓacin rai da wanda yake nuna kuka. Duka waɗannan za ka iya danna kowanne a cikinsu, ya danganta da yadda ka samu shi wannan status ɗin na mutum. Daga baya kuma sai suka yi introducing avatar, ta yadda mutum zai iya replying da avatar ɗin shi da ya ƙirƙira, wacce suke nuna cewa wannan avatar ɗin za ta yi kama da mutum ne, don kafin ma ka ƙirƙire ta dole sai ka auna da fuskar ka sun ɗauki kamanninka. Yanzu kuma da suke ƙoƙarin ƙara advancing abin, sai suka kawo hanyar da mutum idan ya reacting ba wai zai nuna maka zuwa private ba ne. Yanzu idan na maka reacting a cikin message ɗinka ko status ɗinka, zai shigo cikin message ɗinka ne, za ka ga cewa kamar na maka reply ne. Amma abin da suke ƙoƙarin advancing, suna ƙoƙarin nuna kamar yadda waɗanda suke amfani da Instagram ko waɗanda suke amfani da Facebook suka sani, idan aka yi masa reaction za su gan shi ne yayin da suka shiga cikin status update ɗinsu, yanda suka ɗora status. Da ya koma cikin hoton zai ga adadin mutanen da suka yi liking idan ya ga viewers ɗinsa. In mutum ya viewing ne masa liking, to a gefen liking ɗinsa zai ga abin da ya reacting da shi, either ya zama heart ne ko kuma caring ko dariya ko sauransu. Amma kuma bayan nan suna ƙoƙarin su kawo hanyar da mutum zai iya managing notifications ɗinsa, ta yadda mutum zai iya managing shin idan an masa reacting a cikin status ɗinsa, shin zai zo masa a sama ne a matsayin notification, ko kuma zai je manually ne idan ya shiga ya duba waɗanda suke ganin status ɗinsa, idan ya je ya duba zai ga wannan abu. Mun sani cewa kusan 90% ko 80% na masu ɗora status, bayan ka ɗora status, aƙalla kafin status ɗin nan ya sauka za ka iya shiga ka duba shi sau kusan 50, saboda koyaushe every minute kana shiga kana duba mutane nawa ne suka ga status ɗinka. Yayin da kake duba wannan abin, za ka iya ganin waɗanda suka reacting wannan story ɗin naka. Za ka iya zaɓar wannan hanyar, za kuma ka iya saka notification ta yadda duk wanda ya reacting a story ɗinka za ka iya ganin shi wanda ya reacting ɗin ta hanyar popping up na notification ɗin da za su turo maka. Wannan hanya ce da WhatsApp suke ƙara kawowa domin su ƙara haɗa mutane guri ɗaya, domin dai mu'amalar mutane ta ƙara ƙulluwa. Kuma kullum suna ƙoƙarin advancing abubuwan su ne, saboda wancan GB ɗin da kuke ƙoƙarin lallai sai kun yi amfani da shi, su kuma suna hana ku. To ganin yadda wancan ɗin ya ja muku hankali, hakan ne yasa kullum suke ƙoƙarin kawo sababbin features a cikin WhatsApp ta yadda za su ƙayata muku shi ya zama na babu wanda yake burge ku a waje. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Haka kuma idan kuna da tambayoyi za ku iya ajiye mana su a comment section. Haka kuma liking ɗinku shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar sauke muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.